Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. So idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode sosai. So a wannan bidiyo mun zo muku da yadda za ka canza style ɗin rubutunka ne ka mai da shi wata kalar da kake da buƙata. Insha Allahu ku dai ku kasance da mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like, ku yi share. Mun gode sosai da ba mu ƙarfin gwiwa da kuke. Ku biyo mu cikin bidiyon, kar mu cika ku da surutu. So da farko dai za ka zo ka lalubo Play Store ɗinka ko kuma wani application ɗin da kake yin downloading, sai ka zo ka yi clicking a kansa. So idan ka shigo ya buɗe maka, za ka yi searching ɗin font style ɗin nan, sai ka danna click. So idan ya buɗe maka, ga wannan mai hoton AA ɗin nan a jikin logonsa, so shi za ka yi clicking a kai. Ok, so za mu bar muku link ɗin wannan bidiyo a description, link ɗin wannan application. In kuma za kuna da buƙatar ku shiga ta Play Store ku ɗauko shi ne, wannan shine logon application ɗin nan a AA ɗin nan da alamar wancan alamar love ɗin daga sama. So shi za ka zo ka yi downloading, baya da wani nauyi. So idan ka yi downloading, sai ka yi clicking akan open ɗin nan, sai ka buɗe shi. Zai kawo ka fuska kamar haka, sai ka zo ka yi clicking akan get start ɗin nan. To zai tambaye ka ka seta that. So sannan ka seta, zai kawo ka nan wajen fuskar da kuke gani kamar haka. So sai ka zo ka yi clicking akan wannan number one ɗin nan, enable ɗin nan, font keyboard ɗin nan, sai ka danna. Idan baka shigo ka seta ba, so ba zai maka aiki ba saboda permission ka zo ka bashi. Za ka zo ka danna kan shi, gashi nan, ya kai open ɗinsa, ka bashi permission, shi ma ya koma green ɗin nan. Misali yanzu kun gan shi nan font ɗin nan, font ɗin nan, to kun ga yanzu yana rufe ne nan, to dole za mu zo mu buɗe shi. So ka ga yanzu haka mun bashi permission kenan, sai mun fita. So yanzu kun ga ya bar wannan ya koma switch to font ɗin nan. So sai mu zo mu danna clicking a kai. Gashi nan yana kan Gboard ɗin nan, sai mu dawo da shi kan wannan font ɗin. To kun gani ga adadin yarukan da yake aiki da shi kenan wannan application ɗin. So yana aiki da yaruka da yawa, ba wai iya ko English ko wani abu ba. Duk kalar yaren da kake da buƙata zai maka style ɗin rubutunsa. So bayan ka gama nan, ka gama aikin da za ka yi, sai ka zo ka yi clicking akan wannan OK ɗin nan. So da ka zo ka zo wajen OK ɗin nan, misali bari mu koma cikin, mu fito gaba ɗaya mu koma wajen cikin WhatsApp ɗinmu, mu gwada muku yanayin yanda application ɗin yake aiki. Za mu shiga WhatsApp. So za mu zo, gashi nan zai baka kalan launi-launin rubututtuka da kake so yi maka samfurin irinsu inda su kake so ka yi amfani. Zai baka gasu nan da dama. So waƴannan su ne nan adadin launuka kala-kala da kake so. So inda irin wannan za ka yi amfani, ka ga har keyboard ɗinka ya canza. Assalam za ka tura. Shi kenan rubutunka a haka zai dinga zuwa. Haka in za ka canza wannan shi ma. Assalam. Shi ma wannan a haka zai dinga zuwa. Haka in mai wannan baƙin ne shi ma.
Assalam. A haka zai dinga zuwa. So mun gode sosai da tsaya da kuke kuna kallon bidiyon mu. So idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da ba mu ƙarfin gwiwa da kuke. So haka bidiyon wayannan su ne yanda zai dinga caccanza maka rubutun style ɗinka. Duk kalar rubutun da kake da buƙata za ka dinga yi da shi. Mun gode sosai, ku danna mana alamar like.